La ilaha illallah. To, an riga dai an hura dandan dai a tsakanin Bahagon Mai Takwasara na ɓangaren Gurmada. Shi ne da bakin wando, sai kuma ɗaya yalon tula na ɓangaren Jamus, shi ke da wando ruwan ƙasa mai haske. Wannan damben dai ba na aka fara yin shi ba. Na ga shigo shi ma sanin autan sanin gidan ɗan Kande ya sake dawowa cikin wannan filin namu dai. Bahagon Mai Takwasara ɗan yalon tula. Bahagon Mai Takwasara ɗan yalon tula. Wannan damben dama an shayi ne saboda kowa ya buge wani tsakanin su mai. Ɗan yalon tula dai. Wallahi Bahagon Mai Takwasara ya kawo mai wani kyakkyawan duka. Dam. Ɗan yalon tula ya jaye. Ga damben nan dai, ɗan yalon tula, Bahagon Mai Takwasara. Turmi na biyu ne dai an ka riga an ka dawo. Bahagon Mai Takwasara, ɗan yalon tula. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kai ma Bahagon Mai Takwasara wani kyakkyawan duka. Bahago ya girgije. Ɗan yalon tula.
An saba. To, ja gashin kanka mana. Ja gashin kanka ni ce to, ga nan ta. Ga nan ta. Ga nan ta yalo. Ya ja, ya sani wallahi. Ga nan ta. Ka san ba yalon tula. Ka san kowa ne ne yalon tula. Yalon tula ya san kowa ne ne Bahagon Mai Takwasara. Gaskiya ka Bahagon Mai Takwasara ya ce a mutu guda haka ne saba.
A ya ciro gashin na ya tura ma ɗan yalon tula. Ga damben nan dai ana ta yi. Bahagon Mai Takwasara. Ɗan yalon tula.
Wannan tafiya daidai dama ina son a yi shi a nan. An saba shi, an yi kisa ya kai uku. Da haka ni babu ruwana da record. Abinda aka yau shi ya dame mu.
Ga damben nan dai ana ta karance karance.
Kai mai kuɗi.
Kusan manyan manyan 'yan dambe dama kamar kullun ba da taka dambe a Bahagon Mai Takwasara na gaya mai hannu. Bahagon Mai Takwasara ya ce hannu ne ya tashi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa huwa. Bahagon Mai Takwasara haɗu da aljannu. Bahagon Mai Takwasara ya kasa. Ga damben nan dai ana ta ɗauki ba daɗi wallahi. Shagon Garkuwar Musan Kaduna.
To yanzu kun ga kaddara ga yaro huɗu sun to na ga kayi da guda na uku, amma ka koma ka ɗauko wai.
Ga damben nan dai komi na iya faruwa wallahi. La! Garkuwar Musa Kaduna ya halaka Bahagon Soja, ya rama kisan da ya mai jiya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu. Wallahi haɗuwa yanzu kwance gaza tashi. Ya kwaɗe ya kwance ya gaza tashi wallahi. Ga can dai an to ana karkacin shi wallahi. An dawo wanda damben dai turmi na farko inda shi Bahagon Ramadan ya samu rauni, yayin da shi kuma Shagon Jango ran shi ya ɓace, yana cewa ba a mai adalci ba, in bai iya kai sake dambe da shi. Shi kuma Bahagon Ramadan ya ce bari ya zo. Bahagon Ramadan Shagon Jango dai. Ga da ya jefa ma Shagon Jango hannu, wallahi ya sake jefa mai.
Aba jama'a, ina kuka yi?
Bahagon Ramadan ne da Shagon Jango. La ilaha illallah. Wallahi kowa na iya faɗuwa tsakaninsu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Billahi alladhi ga ta an sarƙe. Ana ta bala'i wallahi. La haula fi sha'atillahi. Bahagon Ramadan. Shagon Jango. Na rantsar Allah ya buge Shagon Jango kuma wallahi ya riƙe shi. Ah, ni na uku ne dai. Shagon Jango da Bahagon Ramadan da ya garan nan. La haula fi sha'atillahi. Shagon Jango ne dai. Da Bahagon Ramadan dai da Shagon Jango. Ya taɓa Shagon Jango wallahi. La haula fi sha'atillahi. La ilaha illallah wa Muhammadur Rasulullahi.
Sannu da fama mai hana ƙarya bawa. Ko ta kana halaka mai ce, ta ba la gudu hana gaugawa. Ramadan kana ajalin bayi. Na duna ka gwada amana ka kai na. Ni ma na duna na gwada maka na kai na. Keɓe na abu Musa, ta ba na gudu hana goga. Sarkin bawa. Ramadan kana ajalin bayi. Sun ce cikin Kano ya ka dambe nai, shi ba a cikin Kano ya ka dambe ba. Taimaka.
Ƙoƙarin da kake yi daga Saudi Arabia ya ce a baka naira 25,000.
Ya fara riƙewa.
Ka fara riƙewa domin yana yaba da ƙoƙarin da ake yi. Amma ya ce kada mu haɗu sunan shi. Fatan mu dai Allah ya saka mai da alheri.
Amin, amin.
Kai kuma ya rage ka yi abin da an daidai don shi ƙara baka wani abu. To gashi.
Yawwa, yana ganin kai. Na'am.
To, wannan kai na ce ka je ka ɗauki dambe, na faɗa ma mutane tsoro gare ka. Ni ban zaɓa ma ba, cewa ni ka tafi ka zaɓi abokin dambe.
Bahagon Autan Mamman ne dai. Nesa Shagon Dogon Auta.
Ka dawo ka nace musu kai ba ɗan dambe ba ne. To.
Bahagon Autan Mamman fesar Shagon Dogon Auta ne da yake ta ɗauki ba daɗi ga damben nan dai.
Wannan damben ba da kyau.
Bahagon Autan Mamman ya cire hulla, fesar ya cire hulla.
Ya ce tsakanina da Allah sai an yi damben ga.
Bahagon Autan Mamman.
Da hagu.
La haula fi sha'atillahi.
Autan Mamman kan wallahi sai dai aka ce shi sai ya taho. Ya kamata shi da Umaru su yi dambe gidan ga don.
Ga damben nan dai. Ba a yi.
To. To kaiwa. Kaiwa ne ne. Don kama ₦1,000 sai ka tashi ka tayi maka duka.
Bahagon Autan Mamman.
Babu wani ɗan kallo da ya
Shagon Dogon Auta.
Halin da nake ciki babu uban da nazo ni da kwamfani. In kana iya ka zauna, in baka iya ka tayi yanka. Kuɗi kai haka kana da kuɗin da zaka biya.
Ga dai damben nan dai wallahi.
Kai wato. Kai wa ka so kuɗin ka.
To ka mai da hankalinka ko in dakatar da kai da shiga gida.
La haula bi sha'atillahi. Wallahi ya yi ma Faisal wani kyakkyawan duka.
Babu ɗan kallon da ya
Ga nan nan dai.
Babu magana hankuri ga abin da business. It's my
Ya sake samun Faisal wallahi.
In ka ce ɗan dambe kashi dambe, to kai ka gurma da wani bai ta. Ko kai ka Kowa mai kari ya kaso.
Bahagon Autan Mamman. Faisal shagon dogon auta ne.
Kai ya mutu, kai ma ka mutu.
Ga dai dambe nan dai. Ga dambe nan dai, wallahi kowa ya gajar da wani.
Faisal, ka bar da maka. Wa ka kamo? Bago babu mu ya ce bai da laya. To. Bago yalo ɗan suru bai da laya shi ma. Ne ka ciwo sai gobe za a ɗiba.